Don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na fede menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a Farin Wata ba. Please.
Hakika duk wanda ya san Ummi Rahab to ya santa ne da Adam A. Zango, inda saboda irin kusancin da ke tsakaninsu har ma wasu suna tunanin cewa ‘yarsa ce wadda ya haifa.
So bai da haɗi da wannan.
Tabbas Allah ne ya ɗaukaka Ummi Rahab, amma kuma ta silar Adam A. Zango. Domin tun tana ‘yar ƙarama bata san kanta ba yake ta ƙoƙarin nuna ta a duniya har izuwa wannan lokaci da ta girma ta zama budurwa.
Allah baya kyala wannan.
To amma kuma sai gashi yanzu an samu gagarumin saɓani a tsakaninsu, sun yi abin da Bahaushe yake cewa baran-baran, wato sun raba gari.
A kallo ɗai na gane nasira.
Domin a halin yanzu ma dai Adam A. Zango ya cire Ummi ɗin daga fim ɗinsa mai dogon zango na Farin Wata da ake kan yi yanzu. Sannan kuma Rahab ɗin ta bar kamfanin Adam A. Zango, wato White House Family.
A kallo ɗai na gane na tsira.
Sannan kuma Ummi Rahab ɗin ta yi barazanar cewa idan Adam A. Zango bai daina ɓata mata suna ba, to wallahi za ta tona masa asiri.
Soyayya raina ba za ya taɓa.
Wannan kuma ita ce wallafar da Ummi Rahab ɗin ta yi, inda ta rubuta cewa, na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona ma asiri. Bari kuma yanzu ku ji wani ƙarin bayani daga bakin Adam A. Zango a lokacin da wani ya masa tambaya cewa wai menene ke faruwa tsakaninsa da Ummi Rahab. Ga amsar jarumin.
What happened between you and Ummi Rahab? Babu komai. Kamar yadda na faɗa muku lokacin da na saka na casting ɗin Farin Wata. Rubutuna ne, idea na ne, kuɗi na ne, kamfani na ne, casting ɗina ne. Na yi casting ɗin wanda nake so ba tare da na yi shawara da wanda zai kalla ba. Haka zalika idan zan cire wani a ciki, ai ba zan nemi shawarar wanda zai kalla ba, tunda ni dai abin da na tabbatar da 'yan kallo za su kalla su ji daɗi shi nake yi ƙoƙarin ga na yi. So ban cire wata dan wani abu ba. Although dole 'yan kallo yana buƙatar ya san menene ya faru ya sa babu ita. In kuka duba za ku ga ai mutum biyu ne babu su. Da ita da kuma Zara Muhammad yar Buzuwa. Lokacin da na sanar cewa na canza su, na sha zagi ta uwa ta uba. Daga ƙarshe kuma sai 'yan masu zagin kuma suka ga cewa aure ta yi. To ban sani ba ko so suke in ce wa mijinta lalle sai ya sake ta, ta dawo ta ƙara samun fim, ko kuma a'a in ce mata lalle sai ta zo ta ƙara samun, dai a ɗauko rigima dai a ce sai an ƙara sa. Ban san ya kuke so ba. Kuma ba a bi na bashin da zan ce lalle sai na yi wa mutane bayanin cewa ga dalilin da na cire ta, amma daga baya sun gani. Ka gani kaikayi kenan. Duk wanda ya zage ni, ya zagi iyayena akan na cire Zara, sai ya gano cewa aure ta yi, ya koma kansa kenan. Ita kuma Ummi, abin da nake so fahimta, ni ina casting film ɗina ne da halin da ake ciki, ko kuma ce halin da masana'antar mu take ciki na karyewan kasuwa. Da haka yadda abubuwan suke da ba haka suke yanzu ba. Yanzu farfadowa muke, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo muku wata hanya da za ku riƙa kallon fina-finan mu ba tare da kun je kasuwa kun saya ba, saboda duniyar ta canza. Da haka kana yin casting ne kuma ka yi shooting according to situation ɗin da ake ciki. So na cire na saka. Why are you guys bothered? Kun gane? Ra'ayi ne. Ni na saka, ni na cire. Ni ma zan iya cire kaina. Sai a ce me? So Ummi, lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood, na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne, bidiyo ya ce a kama Adam Zango. Ya ɗauko yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu ransu. Har a lokacin ma na ba da sa'a, na ce na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba, kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu.
So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da shauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙanina ko yaro, ina son in ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake son yi ba, abin da ya fi alkhairi. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi, amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, at the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta harkar fim, ai kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shi ne, don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a farin wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘yata ce. So ba zai yi a ce ‘yata ta yi min laifi kawai sai in fito ina ba duniya labarin cewa kaza ta yi, kaza ta yi, ta yi kaza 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 da kaza da kaza. Ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. So ba budurwa ba ce da zan ce yau zan fito in ce a'a in kare kaina ga dalilin da yasa ai kaza da kaza ne, ta yi kaza shine na rabu da ita. No. Ba kuma zan faɗa abin da zai sa mutane su fara yawo suna cewa za su zage ta ba. No, ba ni ba ne, a gafarce ni. Amma dai ku sani cewa yanzu dai ba mu tare, ba ta kamfani na, ba ta ƙarƙashin kulawata, tana ƙarƙashin kulawar wani kamfanin ne da ta koma yanzu. So idan za ku yi blaming din wani akan wani yanayi da kuka ganta a ciki, please ku yi blaming din ɗaya kamfanin da suka yi signing ɗinta ko kuma suke kula da ita yanzu. A aje wannan magana, farin wata sha kallo gobe da misalin ƙarfe 8 zai fito in Allah ya so ya yarda. Ku kasa ku tsare ku kalla.